وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإنما عليك البلاغ وعلينا الحساب. أولم يروا أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها والله يحكم لا معقب لحكمه وهو سريع الحساب. وقد مكر الذين من قبلهم فلله المكر جميعا يعلم ما تكسب كل نفس وسيعلم الكافر لمن عقبى الدار. ويقول الذين كفروا لست مرسلا قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم ومن عنده علم الكتاب. سورة إبراهيم عليه السلام مكية وهي 54 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. ومن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكبها فهجرته إلى ما هاجر إليه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A yau Alhamis 6 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 1446,
Wanda ya daidai da 6 ga watan March, miladiya shekara ta 2025. A ci gaba da darasin da muke gabatarwa daga tafsirin Alkur'ani mai girma daga cikin wannan sura mai albarka, Suratul Ra'd. Suratul Ra'd, a jiya idan ba a manta ba muna cikin fasarar ayar Allah da yake cewa walaqad arsalna rusulan min qablika waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya wama kana lirasulin an ya'tiya bi ayatin illa bi idhnillah likulli ajalin kitab yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthabbit wa 'indahu Ummul kitab. A cikin fasarar wannan aya jiya mun yi maganganu da yawa, mun kawo maganganun malaman tafsir musamman akan abin da ya shafi ita wannan aya ne. Wato akwai waɗansu daga cikin Yahudawa da suka riƙa dangane yarfe ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daga ciki har da maganar matansa. To shine sai Allah subhanahu wataala ya saukar da wannan aya. Kuma jiya mun yi magana akan yanayin zamantakewar auren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma irin kalar yadda auren nasa yake, iyakacin abin da za mu iya fahimta daga irin wannan tarihi din. Shi Allah subhanahu wata'ala ya aiko manzanni kafin ka, kuma wannan manzannin da ya aiko to mazaje ne, wato mutane ne baki ɗaya. Har ma Allah akwai wani waje da yake cewa wa ma mana annasa an yu'minu iz ja'ahumul huda illa an qalu ab'atha Allahu basharan rasula. Ba abin da yake hana waɗansu mutane su yi imani lokacin da shari'a ta zo musu sai su ce ab'atha Allahu basharan rasula, sai Allah ya aiko annabi kuma mutum. Su a wajensu ya za a aiko annabi kamar su, mutum kamar su? Shi da zaka ja ce illa in haza illa basharun mislukum aw ma haza illa basharun mislukum, irin wannan ne.
Abinda suke magana wani waje ma su ce yuridu an yatafaddala alaikum, ai wani yana so ya samu fifici ne a kan ku. Ko a ce a basharan minna wahidan nattabi'uhu inna idzal lafi dalalin was'ur a ulqiya dhikru alayhi min bainina bal huwa kadhabun ashir sayalamuna gadan man al-kadhabul ashir. Wato kawai kaji suna cewa yo kawai sai a aiko mutum kawai a basharan minna wahidan, mutum ɗaya daga cikin mu kawai nattabi'uhu kuma sai mu bi shi. Saboda haka a wajensu ƙasƙanci ne su bi mutum ɗan uwansu, gwara a aiko mala'ika. Shi yasa shi kuma sai Allah ya ce qul law kana fil ardi mala'ikatun yamshuna mutma'innina lanazzalna alaihim minas sama'i malakan rasula. Ka gaya musu a ce da a ce a cikin ban ƙasa akwai mala'iku waɗanda suke tafiya ga su a nutse, to da sai mu aiko musu mala'ika ya zama manzo a cikinsu. Har mukan ce inda akwai garin mala'iku, to da in an tashi mala'ika za a tura musu a garin. Inda akwai a gari wanda yake na aljanu, shi ma aljannun aka tura aka ce su je su isar musu da saƙo. Kamar yadda Allah ya ba mu labari a suratul Ahqaf, wa israfna ilayka nafaran min al-jinni yastami'una al-Qur'an falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim munzirin qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila al-haqqi wa ila tariqin mustaqim ya qaumana ajibu da'iya Allah wa aminu bihi yaghfir lakum min dhunubikum wa yujirkum min azabin alim. Kaga kenan Allah ya gaya mana cewa ko a cikin kowane jinsi ana aiko mutane ne da ana aiko musu ‘yan aika ne da irin jinsinsu. Amma idan aka aiko ɗan aika, Allah ya aiko manzo mala'ika a cikin garin mutane, yanayin tarkibin halittarsa ba irin tasu ba ne. Ina zai riƙa kwana, tunda ba jiki ke gare shi irin nasu ba, ba su san kowaye shi ba, balantana a ce su san ga daga inda ya fito. Amma a ce ga wanda yake mai irin kama irin tasu, yana cin abinci irin nasu, yana yin rayuwa irin tasu, sun san gidansu, sun san waye babansa, sun san waye mahaifiyarsa, sun san waye mahaifinsa, sun san kakanninsa, sun san tasawarsa. To wannan abun sai ya zama to an fahimci juna tare da su. Shi yasa Allah ya ce wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi li yubayyana lahum. Ba mu taba aiko manzo ba sai da yare na mutanensa don yayi bayani kulla kulla a gare su. Amma idan ya zamanto annabi ne zai isar da sako, amma sai an nemo mene dan tafinta ake cewa ko, wanda shi zai riƙa faɗa, shi kuma yana gaya musu da yaran su, to shi za a isar da sako. Amma in wanda ya san maganar su ne, ya san har karin maganar su ya iya, ba wani abu wanda zai shige musu duhu a bisa ga haka. To shine sai Allah subhanahu wataala ya ce to kuma wa ma arsalna qablaka minal mursalina illa innahum la ya'kuluna at-ta'ama wa yamshuna fil aswaq. Ba wani wanda muka aiko daga cikin manzanni kafin ka face sai dukkaninsu suna cin abinci kuma suna tafiya kasuwa. Saboda haka yadda Allah subhanahu wata'ala ya tsara musu kenan a halittar su, mutum ne duka, kuma kowane mutum haka Allah subhanahu wata'ala yake. Kuma a manzanni din su ma wa ma ja'alnahum jasadan la ya'kuluna ta'am wa ma kanu khalidin. Ba mu sanya su mutane ba wanda ba mu sanya su jiki kawai ba wanda ba sa cin abinci. Saboda haka kamar yadda kake cin abinci haka manzanni suke cin abinci, kuma kai ma manzo ne kamar su. Kuma ba wani mutum wanda muka sa zai dawwama a ciki, shi ma wa ma ja'alna li basharin min qablikal khulda. To wannan sai Allah ya ce a nan wa ma arsalna qablaka wa laqad arsalna rusulan min qablika, haqiqa mun aiko manzanni kafin ka ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Waja'alna lahum azwajan, muka sanya musu suna da mata, wa dhurriyya, kuma suna da zuriya. Idan ka lura, idan mutum zai yi nazarin irin su Hashiyatu Sawi ala tafsir Jalalain, zai ga ya koro bayanai a irin wannan wajen da maganganu masu tsawo wanda dukkaninsu Ba za su kubutu daga Isra'iliya ba. Dan zaka ji ana magana ana cewa Annabi Dawud alaihi salam yana da mata da yawa, har ka ji ana maganar wajen 100. Annabi Sulaiman ɗansa ko ka ji ana maganar wajen 1000 ma matan nasa. To duk wannan koma dai menene abin da yake akwai, idan ma wannan ruwaya ta inganta, to shi kenan sai a ce to eh kenan ballantana wanda matan ba su fi 10 ba ko 11. In ko mun ƙyale ta akan wannan ainihin zahirin aya, saboda shi Alkur'ani kamar yadda muke magana akai, wato yana zuwa ne da rarrabewa, innahu laqawlun fasl, rarrabewa da ka jawo ayar Alkur'ani zaka ga ta wadatar da kai baki ɗaya. Shi Alkur'ani da yayi magana sai ka ji kawai kowa ya gamsu, haka ake. Saboda haka kenan da muka ce da Allah subhanahu wataala ya ce waja'alna lahum azwajan, mun sanya musu mata, suna da mata, wa dhurriya, suna da zuriya. Kaga a nan wajen an hutar da kai daga dukkanin bayanin yawan matan annabi wane da yawan matan annabi wane. Almuhim yana da mata, suna da mata su maza, su annabawa suna da zuriya. Zuriya din kuma yanzu misali kaga mun san ko ba komai mun san Annabi Ibrahim shi ya haifi Annabi Ishaq, Annabi Ishaq shi ya haifi Annabi Yaqub, Annabi Yaqub shi ya haifi Annabi Yusuf. To kaga nan wajen ma zuriya ta tafi ai. So wannan zuriyar ana da ita. Yanayin auren da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi da yanayin zamantakewarsa, darasin mu na jiya mun tattauna a kansa. To wa ma kana li rasulin, ba zai taɓa yiwa ba ga manzo an ya ciye bi ayatin, ya zo da wata aya, illa bi idnillah, sai da izinin Allah. Kenan a nan wannan yana nufin cewa kirkire-kirkiren ayoyi da kirkire-kirkiren maganganu da yadda ake ta cewa abu kaza muna so ka kawo mana mu gani, da yadda ake cewa me yasa kai baka yi kaza ba kamar yadda wane yayi, to duk wannan da wancan wanan da yayi da wannan wanda kuke kirkira masa me yasa bai kawo irin na wanan ba, in dai duk manzannin Allah ne, wa ma kana li rasulin an ya'ti bi ayatin illa bi idnillah, ba zai yi ga manzo ba ya zo da wata aya sai da izinin Allah. Ba shi yake kirkira ya kawo ta dan kansa ba. Likulli ajalin kitab, kowane ajali yana da lokacinsa rubutacce. Wato kenan matsawarku da tunzurawarku da kuke yi ba ita ce za ta sa ayoyin a ce bari a kawo su su zo ba, a'a, sai lokacinsu ya zo. Shi yasa har ma wani malami kamar cikin malaman lugha kamar Alfarra sai ce a cikin wannan maganar akwai taqdim da ta'khir, ainihin sa li kulli kitabin ajal maimakon li kulli ajalin kitab, kamar ka ce li kulli naba'in mustaqar, kowane labari akwai abun da zai zama nan ne matabbatarsa, kuma wa kullu shay'in indahu bi miqdar, kowane abu a wajensa akwai lokacinsa. Saboda haka idan lokacin ya zo to shikenan za a bayar akan wannan. Illa iyaka Allah subhanahu wata'ala ya ce wa ma mana'ana an nursila bil ayati illa an kazzaba biha al awwalun wa atayna thamuda an-naqata mubsiratan fa zalamu biha wa ma nursilu bil ayati illa takhwifa. A cikin wannan ayar Allah yana cewa ba wani abu yake hana mu mu zo da ayoyi ba sai dan mutanen farko su ma sun karyata ta da aka zo. Idan muka kawo ayoyi aka karyata, halakarwa muke yi. Yace dan kaga mun ba wa samudawa taguwa sai suka yi zalunci a tare da ita. Yace kuma mu ba ma aikowa ayoyi din illa tahwifa, sai tsoratarwa, dan tsoratarwa. To abin da yasa ku ba mu kawo irin wannan ayar ba, mai da mana Safa ta zama zinariya, mai da mana dutsen Uhudu ya zama zinariya, mai da mana abu kaza ya zama abu kaza, wannan abun da muke yi bai da ba mu an samu ku zuwa gare shi ba. Na farko shine manzo ba zai zo da aya ba sai da izinin Allah. Shi kuma a wajen Allah din li kulli ajalin kitab, kowane abu yana da lokacinsa. Li kulli naba'in mustaqar wa kullu shay'in indahu bi miqdar. Kaga wannan duka Kenan sai lokaci yayi, ba neman ku ne zai sa a zo da abun ba. In lokacin abun yayi ne za a zo da shi, amma in lokaci bai yi ba, ba za a zo da shi ba, ko da kuna matsawa. To abin da ya hana mu kenan. Na gaba shine idan muka aiko aya aka ƙaryata, sai mu halakar. Kai kuma mun yi alkawari ba za mu halakar da al'ummarka ba. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai a cikin addu'a da ake magana akai ya ce na roƙi Ubangiji na kar ya halakar da al'ummata da dilmewar ruwa kamar yadda yawa mutanen Nuhu. Yace na amsa ma ba zan halakar da su ba, sai dai a sha wahala, a yi ambaliya, a yi malale, a yi waye, aloban ya fashe ya shigo mana gari, amma duk dai haka kuma a dawo a sake recovery a ci gaba kuma da rayuwa. Amma ba za a yi kamar yadda aka yi wa tufana ba. Haka nan ba zai yiwu a ce a halakar da shi da iska kamar yadda aka halakar da adawa ba, sai dai a iska ta yayyage muku kwano, ta kakkarya muku waya, ta ciccire muku bishiyoyi su faffaɗi akan abubuwa gine-ginenku, daga baya ku tashi ku ƙara gyaggyarawa kuma a ci gaba da rayuwa, amma ba za a halakar da ku a haka. Ya ce amma da na tambaye shi cewa kar ya sanya faɗansu da rashin jituwarsu da tashin hankalinsu ya zama a tsakaninsu, wasu altuhu Allah ya ja'ala ba'sahum bainahum famana aniha. Yace amma da na roƙe shi akan kar ya sanya tsakaninsu su riƙa faɗa da juna da tashin hankali da juna, wannan kan sai ya hana ni, bai bani ba. Wannan kuma saboda wata hikima ne ta Allah madaukakin sarki akan haka, amma ba za a halakar da mutane da wannan ba. Shi yasa zaka ji akan mas'ala karama, kan mas'ala karama sai kawai ka ji ana ta tashin hankali. In ba sa'a ba sai kaga sai manya sun shiga tsakiya, ko sai hukuma ta shiga tsakiya. Kan mas'ala ta irabin jimla sai a kama rikici yanzu. Kan mas'ala ta abu kaza sai kaga an kama rikici. Kan mas'ala ta yawan raka'o'in sallar tarawihi sai a kama rigima. Kan mas'ala ta yaya ake yin zaman sallah, yadda ake yi na haka, sai a kama rigima. Wanda yana cewa wannan bai iya. Kan mas'ala ta tajwidi, bai iya karanta Fatiha da dai ba, dan haka ba shi da sallah. Da yawa mutane sun ce tunda ba su da sallah bari su daina sallah, sakamakon ba su iya, bai iya Fatiha ba da tajwidi. Saboda haka in yayi ba yi Fatiha daidai ba, sallarsa ta baci. Shi tunda ba sallarsa ta baci, to me amfanin sallar? Bari ya daina sallah, sai dai ne. Duk wannan suna nan a ciki. To yana ya ce sai Allah subhanahu wataala sai ya hana ni wannan. Saboda haka manzo ba shi da ikon ya kawo aya sai da izinin Allah. Kuma li kulli ajalin kitab, kowane ajali yana da abin da yake lokacinsa a rubutacce, wato duk abin da Allah ya so sanda ya so zai yi shi, ba sanda ka so ba. Kuma yadda yake so din haka abun zai tabbata, ba yanda kake so ba. Idan lokaci yayi, ko kana so ko baka so, sai ya zo. Idan lokaci bai yi ba, ko kana so ko baka so, ba zai zo ba. So saboda haka idan ka san wannan sai ka huta. Yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthabbit. Allah madaukin sarki shine yake goge abin da ya ga dama, wa yuthabbit, kuma ya tabbatar da abin da ya ga dama. Kamar ka ce, kamar jiya mun yi magana mun ce ukuluha da'imun wa zilluha, kaga asalin shine wa zilluha da'imun. Shi ma yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthabbitu ma yasha'u. Allah shine yake tabbatar da abin da yake so, ya goge abin da yake so. Kamar yadda na gaya mana, an karanta shi da wa yuthabbit, an karanta shi da wa yuthbit. Wa yuthbitu fi takhfifihi haqqu nasirin wa fil kafirun kuffaru bil jam'i dhullila. Wa fil kafiru, haka shi a ka'ida ta yadda ake karanta shafi'iyya ba a sa ta a cikin li'irabi, saboda yana ɗaukan yadda baƙin yake a cikin alqur'ani. Saboda haka a cikin alqur'ani wa sayalamul kafiru ne ko wa sayalamul kuffaru. To wannan ruhu'ar babu li'irabin da zaka sa a cikin ayar wanda zai goge mata wannan ruhu'ar, saboda kafiru ya zo alqur'ani. Wa sayalamul kafiru liman uqubad dar, wa sayalamul kuffaru liman uqubad dar. Shi yasa da ya zo sai ce wa fil kafiru. Kaga a ka'ida inda irabi zai yi aiki, fi dole ta yi aiki. So dole abin da zai zo gaban ta ya zama majburi, sai a ce wa fil kafiri kuffari. A to ba haka ba, wa fil kafiru haka zaka ce, saboda wa fi qaulihi al kafiru. To haka ake mata wannan ɗinta, ba a taba ainihin yadda ya saka ta, a irab baya shiga cikin ta, sai a ɗauki yadda ya faɗa a ciki. Wa yusbitu Fi takhfifihi haqqu nasirin. Haqqu ɗin nan mun yi magana tun jiya, Ibnu Kathir da Abu Amr su ne wannan haqqu din. Shine a cikin Tauba yana cewa wa wahada haqqan masjidallahi lawwala, inda yake magana a cikin wa yuksaru la aymana inda ibn Amir wa wahada haqqun masjidallahi lawwala, wajen wannan masajidallahi ɗin nan guda biyu a jere, inna ma ya'muru masajidallahi da kuma masajidallahi na can baya. To na farkon, to su haqqu din da Ibnu Kasir da Abu Amr sai suna yi masa tauhidi, sai ce masjidallahi ba masajidallahi ba, sai ce masjidallahi, shine wa wahada haqqun masjidallahi lawwal. Saboda haka da Ibnu Kasir da Abu Amr su ake cewa haqqu. Sai nasirun nunun din kuma na Asim ne. Saboda haka da Asim da Ibnu Kasir da Abu Amr duk cewa suke yi yamhullahu ma yasha'u wa yuthbit, haka yake suke cewa. Sauran guda hudun hada Yaqub al-Hadrami cikin ɗan goma, shi ma haka yake cewa yamhullahu ma yasha'u wa yuthbit, shi ma haka yake cewa ba wa yuthabbit ba. Saboda haka Yaqub al-Hadrami shi ma haka yake cewa wa yuthbit, kuma yana tabbatarwa. Saboda haka daga asbata yusbitu ne da kuma tabbata yuthabbitu. Idan ka ce sabbata sai ka ce yuthabbitu, in ka ce asbata sai ka ce yusbitu. Saboda haka asbata yusbitu ne da kuma tabbata yuthabbitu, duk ma'anarsa tabbatarwa ne. To a nan wajen shi ma akwai maganganu da yawa akan yamhullahu ma yasha wa yuthbit aw wa yuthabbit. Allah yana tabbatarwa da abin da yake so kuma yana goge abin da yake so, yana gogewa yana kuma tabbatarwa. Menene gogewar? A nan wajen aka ce Allah yana goge abin da ya ga dama. Duk abin da Allah Ubangiji ya tsara ya rubuta, amma a wajensa ne Ummul kitab, uwan littafi take. Shi ma an yi maganganu an ce shine Lauhul Mahfuz. A nan wajen akwai a rubuce, amma daga nan zai iya goge abin da ya ga dama ko kuma ya tabbatar da abin da ya ga dama. Akwai riwayan da aka yi daga Abdullahi bin Abbas wanda Ibn Jarir ya kawo ta, da Ibn Abi Hatim da Ibn Munzir. Akwai riwayan zuwa ga Abdullahi bin Abbas, akwai wata zuwa ga Abdullahi bin Umar radiyallahu anhum. Abinda ake cewa yamhullahu ma yasha'u, yana goge abin da ya ga dama. Sai suka ce sai waɗannan abubuwan: ashaqa was sa'ada, arziki da kuma tsiya, sai al'ajal, ajali, sai arrizq, sai arzikin da za a ba wa mutum. Wancan sa'ada din ta makoma, ya zama ɗan wuta ko ɗan aljanna, arzikinsa ya zama mawadaci ko ya zama matalauci, ajalinsa ya zamanto a ga lokacin da ajalinsa zai zo. Sai aka ce sai kuma hali alkhulq wal khalq, yanayin halittarsa da kuma alkhulq ɗabi'arsa. Waɗannan aka ce banda su, banda su a cikin abin da ake gogewa ko abin da ake shafewa. Mun sani akwai shahararren hadisin Al-Bukhari da Muslim da Tirmidhi wanda suke riwaya daga Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin farkon hadisin yake magana inna ahadakum la yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman. Ya fara daga nutfa, ya koma alaka, ya koma mudga, sannan aka hura masa rai, sannan aka aiko mala'ika, aka umarce shi da ayyuka da wasu kalmomi, shine bi katabi rizqihi wa ajalihi wa shaqiyyun aw sa'id, arzikinsa da ajalinsa, kuma ya zama dan wuta ko dan aljanna. Sai ya ce fa wallahi allazi la ilaha ghairu, na rantse da wannan ubangijin da ba wani Ubangiji ba shi ba. Yace ɗayan ku zai ta yin aiki irin aikin yan aljanna, sai ya kasance tsakaninsa da shiga aljanna bai fi kamu ɗaya ba, zira'i ɗaya, sai kawai ya aiki irin aikin yan wuta kuma sai ya shiga wutar. Haka ɗayan ku zai ta irin aikin yan wuta har sai ya kasance tsakaninsa da shiga wutan bai fi kamu ɗaya ba, kawai sai ya aiki irin aikin yan aljanna kuma sai ya shiga aljanna. To wannan sai aka ce yana ɗaya daga cikin abin da ba a gogewa.
Kaga wannan an tabbatar da cewa wannan baya daga cikin wanda yake goguwa. Kuma haka ajali, Allah subhanahu wataala ya ce idza jaa ajaluhum fala yasta'khiruna sa'atan wala yastaqdimun. Idan ajalin sai zo ba za su jinkiri ba, ba za su gabata ba. Kuma ya ce fa idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wala yastaqdimun. Yace walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Wannan duka babu kenan a ajali ba a canza. To amma sai aka ce wannan yana ɗaya daga cikin abin da ba a canzawa, suna daga ciki. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana a wani hadisi wanda al-Bukhari da Muslim sun ruwaice shi da isnadin zuwa ga Abu Huraira, da kuma wani dai isnadin har wayo na Bukhari da Muslim din dai zuwa ga Sayyidina Abdullah bin Abbas radiyallahu anhu ma, da shahararre na Sayyidina Anas bin Malik radiyallahu anhu, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man sarrahu an yufsada lahu fi rizqihi wa yunsa'a lahu fi atharihi falyasil rahimahu. Wanda duk yake da farin ciki yake ganin yana so a yalwata masa a arzikinsa kuma a yi masa jinkiri a ajalinsa, to ya sada zumuncinsa. Akwai ma ruwaya ta manzon Allah da sahabbai da yawa wanda aka ruwayyata, wanda ya zo a sahih shi ma, wanda yake cewa silatul rahimi tazidu fil umr, sada zumunci yana ƙara tsawon rai. To a nan a fasarar wannan wajen an taɓa tambaya Abdullahi bin Abbas, aka ce masa to yaya wannan abu kamar inda Allah yake cewa huwa allazi khalaqakum min tinin thumma qada ajala wa ajalun musamman inda, yaya yake? Sai ce ajali na farko da yake thumma qada ajala shine daga haifuwar mutum zuwa mutuwa, wa ajalun musamman indahu kuma shi kuma wannan shine daga mutuwarsa zuwa barzakhi, zaman da zai yi a barzakh har zuwa gamo da Allah, da kuma zuwa lokacin da za a raba kowa dan aljanna ya tafi aljanna, dan wuta ya tafi wuta, shine ajalun musamman inda. Sai ya ce to duk lokacin da mutum ya yi aikin kirki kamar sada zumunci, kamar tsoron Allah, in ji Abdullahi bin Abbas, sai a ɗebo daga wancan ajali na musamman indahu ɗin nan sai a ƙara masa a cikin wannan al'ajalul awwal na kuma qada ajala ɗin nan. Haka yake a duk lokacin da ya yi aikin tsiya, ya yi aikin banza, to sai a rage masa a cikin wannan ajalu na farko ɗin nan, sai kuma a ƙara a cikin yawan wancan dan mai tsauri ya tafi dan ya ƙara zama da yawa a can. To kaga nan wajen ya nuna cewa hatta ajali din akwai abin da zai zama to za a iya wannan ɗinsa kenan, za a iya ragewa ko a ƙara. Haka kuma akwai tabbacin da Allah subhanahu wataala ya ce a shi kalmar sa in yayi ba a goge ta, ba a canzawa. La tabdila li kalimatillah wala mubaddila li kalimati wala mubaddila li kalimatillah ko aha. Saboda haka babu wani wanda yake iya canzawa. Amma kuma Allah subhanahu wataala ya ce illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Shi kuma Allah zai iya musanyawa ya mai da kyakkyawan abu a ciki. Saboda haka suka ce za a iya canzawa, za a iya kuma tabbatarwa. Wasu suka ce a'a, ba a tabbata, ba a canzawa, ba wani abu, saboda ma yubaddalu qawlu ladai. Wasu suka ce a'a, akwai abin da ake gogewa, akwai abin da ake ragewa. Wasu suka ce abin da ake nufi shine rayuwar ɗan adam wanda akwai wato kowa an sa shi, an dawwana shi a cikin littafi guda ɗaya. Wane ɗan wane jikan wane zai yi rayuwa lokaci kaza, zai haihu kaza, zai yi aure kaza, zai yi jikoki kaza, zai yi gida kaza, zai yi mata a mota, abun hawa kaza, zai riƙe mukami kaza, zai yi waye, zai yi noma kaza. Duk wannan abun ana ta yi, ana ta yi, ana ta yi. Daga sanda ajalinsa ya zo ya mutu, aka ɗauki ransa, sai a yi ja wani abu a saman sunansa. To wannan shine yamhu, ya mutu. Yusabbit kuma wanda aka haifa yanzu sabo, shi ma gashi dama an ce gashi, to daga nan kuma sai a buɗe ƙofar aikinsa, shi kuma sai ya ci gaba da yin aiki. Suka ce to shine yamhullahu ma yasha'u wa yuthabbit. To kaga wannan wata kila ta dan fi sauƙi sauƙi, tunda in wannan ne aka yi.
Allah subhanahu wataala, wasu malamai suka ce a'a, tunda Allah ya ce yamhullahu ma yasha'u wa yuthbit, Allah yana goge abin da ya ga dama ya tabbatar, to mu imani da cewa hakan din take. Yana goge abin da ya ga dama din, yana kuma tabbatar da abin da ya ga dama. Sanin me yake gogewa ba hannun mu yake ba, kuma ba a kallafa mana sai mun san me yake gogewan ba, tunda shi ma cewa yi ma ya sha'u, abin da ya ga dama. To ya za a yi san abin da ya ga dama? Kaga ba mu da shi. Saboda haka sai suka ce, kamar Al-Qurtubi ma ya kawo wannan magana a tafsir din, sai ce saboda haka abin da ya kamata mu ce, mu dai kawai mun yi imani da cewa Allah yana goge abin da ya ga dama kuma yana tabbatar da abin da ya ga dama. Me wannan abin? Ba mu sani ba. Me yake gogewa? Ba mu sani ba. Me yake tabbatarwa? Ba mu sani ba. A ajalin ne, arzikin ne, shakawar ce, sa'adar ce, wace ce, ko ma miye, ba mu sani ba kuma, amma mun yi imani da cewa yana da wannan domin shi ke da iko akan haka. Wa indahu Ummul kitab, kuma uwar littafi, ainihin littafin da yake shine aka tattara komai a tare da shi din, to kuma yana nan wajensa shi Allah din, kuma shi ya san yadda zai iya yi da haka. Dan haka bisa ga wannan sai aka ce wannan yamhullahu ma yasha'u wa yuthbit aw yuthabbit, to a bashi akan yadda zahirin ayat take, ba sai an ce banda kaza, banda kaza, banda kaza yake gogewa ba, amma yana goge da kaza da kaza da kaza da kaza ba. In mun yi haka kaga shikenan kuma mun huta, shikenan zance ya kwanta. Wa inda huwa Ummul kitab wa in ma nuriyanna.
وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإنما عليك البلاغ وعلينا الحساب.
Wa in ma nuriyannaka ba'd alladhi na'iduhum aw natawaffayannaka fa innama alayka albalagh wa alaina alhisab. Wa in ma nuriyannaka, idan har muka nuna maka ba'd alladhi na'iduhum, wani ɓangare daga abin da muka yi musu alƙawari a cikin ka, a na'iduhum muka yi musu alƙawari, aw natawaffayannaka, ko kuma muka karɓi ranka, muka ɗauki ranka, fa inna ma alaikal balagh, isarwa ne kawai naka, wa alaina hisab, mu kuma sakamako da ba da wato kowa a bashi sakamakon aikinsa da hisabi, to wannan kuma mu akan mu yake. Saboda haka wannan wa in ma nuriyannaka ɗin nan, malaman irab suka ce ma din za'ida ce, wa in haka za ka tsaya, wa in nuriyannaka, idan muka nuna maka. Saboda haka ma din za'ida ce. Kuma shi amma ka'ida ta rasmu ta rubutun Alqur'ani, ai kaga wannan da wannan wa in ma nuriyannaka da yake cikin suratul Yunus, da fa in ma nuriyannaka da yake can cikin suratul Mu'min, da wannan na nan wa in ma nuriyannaka, wannan nan shi kadai ya nu'ara, sauran duk yan sa su riƙe, wannan shi ne mai nu'ara wa in ma nuriyannaka, waɗancan duk babu nu'ara, fa in ma ake saka su a ciki. Kuma wannan rasmul Usmani haka ya tabbatar duka baki ɗaya. Saboda haka ko a tsangaya ko ba a tsangaya ma ina ganin duk haka ake tabbatar. Ko sun sa shi, ko sun sa nu'ara a nan nunun ɗin nan, wa in ma nuriyannaka, ku ba ka duba karatun? A akwai ta ko haka yake da rasmul Usmani. Saboda haka sauran kuma duk babu. Eh, dan haka yan satu sai ku riƙe, in an zo sai a sa wa nu'ara a nan wajen wannan. Wa in ma nuriyannaka na cikin suratul Yunus shi babu nu'ara, fa in ma nuriyannaka na suratul Mu'min shi babu nu'ara, amma wannan akwai ta, haka yake. Wa in ma nuriyannaka ba'd alladhina iduhum, idan yanda al'amarin yake, in nuriyannaka, idan muka nuna maka ba'd allazina iduhum, wani ɓangare na abin da muka yi alkawari za mu musu, sai aka ce me wannan abu? Misali, Allah subhanahu wata'ala ya yi magana ya ce wala yazalu allazina aw walau anna qur'anan suyirat bihi aljibalu aw quti'at bihi al-ardu aw kullima bihi al-mauta falillahi al-amru jami'a afalam ya'as allazina amanu an lam yasha'u Allahu la hada an-nas jami'a. To wala yazalu allazina kafaru tusibuhum bima sana'u qari'atun aw tahullu qariban min darihim hatta yatiya wa'dullah inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad. To kaga tusibuhum bima sana'u qari'atun ɗin nan, in mun nuna maka wani ɓangare na irin wannan abun na azabas, aw na tawaffayannaka, ko mun ɗauki ranka baka ga wannan abun ba, fa inna ma alaikal balagh, abun da dai yake kanka kadai shine isarwa. Ma ala rasuli illa al balagh wa ma ala rasuli illa al balagul mubin. Saboda haka manzo isarwa ne tashi, wa alaina al hisab, mu kuma sakamako yana wajen mu.
Kenan in mun nuna maka abun ka gani, fa ni'ma, shikenan yayi. In ba mu nuna maka ba ma, dama ba mu kallafa maka sai mun yi a gaban ka ba, mun dai ce za mu musu. Yawwa, hisabi kuma akan mu yake ba wajen ka ba. Wannan dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi da kansa ya faɗa: umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa yuqimu as-salah wa yu'tu az-zakata fa idza fa'alu dhalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqi al-islam wa hisabuhum, sai ce ala Allah ta'ala wa alaina al-hisab. Saboda haka sakamako a wajen mu yake, ba a wajen kowa sakamako yake ba. Allah subhanahu wataala shine yake da yi, kai ka isar ne, in ka isar magana ta kare. Shiriya ba a hannunka take ba, amma ka isar, ka ce musu abu kaza da kyau, abu kaza ba kyau. In sun ɗauka shikenan, in ba su ɗauka ba dama ba a tilasta ma sai ka sa sun ɗauka ba. Afa anta tukrihun nasa hatta yakunu mu'mini la'allaka baqi'un nafsaka Allah yakunu mu'mini. Zaka halakar da kanka ne dan saboda ba su kasance mu'minai ba. Saboda haka yake, zaka tilasta wa mutane ne sai sun zama mu'minai? Ba za ka iya tilasta musu ba. Saboda haka alaina al-hisab, sakamako a gare mu yake. Na'am.
أولم يروا أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها والله يحكم لا معقب لحكمه وهو سريع الحساب.
أولم يروا أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها والله يحكم لا معقب لحكمه وهو سريع الحساب. أولم يروا, yanzu su gani ba ne, anna cewa mu na'til arda muna zo wa ƙasa nan kusuha muna tattauye ta, muna rage ta, min atrafiha daga gefenninta, daga gefe gefenta. Ba sa ga haka ne? Wallahu yahkumu, Allah shine yake yin hukunci, la mu'aqqiba ba mai bin diddiki, li hukmihi ga hukuncinsa, wa huwa sari'ul hisab shine mai gaggawar hisabi. An ce yana yi wa duk halitta hisabi a kwatankwacin rabin wuni daga kwanakin duniya. An gama. Wani kauli an ce sari'ul hisabi ake nufi wanda babu rawiyatul qalbi, babu al'aqdu bil banan, baya lissafawa da hannu, kaza kenan, kaza kenan, ko ya tuntuna a zuciyarsa cewa oke yanzu in an yi, baya calculation, ba wani, kawai magana ce an riga an kare. Lissafi ai halittaccen abu ne, to wannan mai halitta ne, ya riga ya san yawan abin da ya halitta ai, ya riga ya san yawan arzikinsu, ya riga ya san yawan ajalinsu, ya riga ya san abin da suka yi. Kowanne rubuta wanda ake ai dan a nuna wa mutum ne. Wajadu ma amilu hadira. Aha. Iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Ko ai dan a nuna masa ne. Allah Ubangiji littafi madaukin sarki haka yake. Awalam yarau anna nati al-arda nanqusuha min atrafiha. Nan ma an yi maganganu da yawa a nan wajen. Awalam yarau, su gani ba ne, anna cewa mu, inji Allah, na lil mu'azzimi nafsahu, mu ne na'til arda muke zuwa wa wannan ƙasar, nanqusuha sai mu tauye ta, min atrafiha daga gefenta. Sai aka ce to me ake nufi ana? Wasu malaman tafsir, Ibnu Jarir, Ibnu Abi Hatim, Ibnu al-Munzir, da kuma daga baya baya irin su Qurtubi, su Ash-Shawkani, duk suna riwaya daga Abdullah bin Abbas radiyallahu anhuma, ya ce abin da ake nufi a nan ana nufin ainihin ƙasar da da ta kafirai ce, sai Allah Ubangiji ya ba wa musulmai nasara sai su fatahin wannan garin, sai ya komo hannun musulmai. To yanzu an tauye ta daga yadda take kenan da, domin yanzu kuma an zo an maido ta wani waje. An ruwaici wannan dangare shi. Haka yau malaman tafsiri sun ruwaya daga Abdullahi bin Abbas har waye ne, ya ce abin da ake nufi da lanqusuha min atrafiha ana nufin mautul ulama ne wasulaha, mutuwar malamai da managarta a cikin bayin Allah. In suna mutuwa to ana tauye ƙasa kenan, min atrafiha. Saboda haka a nan Alkushairi da ya zo sai ce to kenan atraf abin da ake nufi min atrafiha yani min ashrafiha. Na'til arda muna zuwa wa ƙasa, nan kusuha muna tauye ta, min atrafiha daga masu girma a cikinta, domin atrafu babban mutum alkarim. Saboda haka sai ce min atrafiha din mautul ulama ne, mutuwar malamai. Wannan ko Sheikh Islam fi tafsir Inda ya tafi kenan daga wannan shi wannan din ya ɗauka ce mutuwar malamai ce. To yayin da aka ce abin da ake nufi da nan kusuha min atrafiha, muna rage ta daga tauyewarta, sai aka ce wai faɗin da yake tsakanin gari da gari, yanzu garuruwa na ta ƙara haɓaka. Ma mutanen da suke gaya mana sukan ce da idan mutum zai taso daga cikin gari ya zo nan wajen inda muke karatu da tafsir, to kamar bulaguro zai yi, saboda tasowa zai a zo ba cikin garin Katsina yake ba. To saboda haka yanzu idan ka kalla sai ka ga cewa yanzu daga cikin gari ainihin ƙwaryar garin zuwa nan wajen yanzu ya riga ya zama gari. To kaga an rage faɗin ƙasar, to shine nan kusu hamina atrafiya. Waje an bainahum wa bainal qura allati barakna fiha quran zahiratan wa qaddarna fiha as-sayr fiha layaliya wa ayyaman aminin fa qalu rabbana ba'id baina asfarina wa zalamu anfusahum fajalnahum ahadith wa mazzaqnahum kullu mumazzaq. Wasu abin da suke so waɗancan saboda tsabar kafirci suka ce kar gari ya riƙa zama kusa da kusa. Ba'id baina asfarina, a riƙa dan yin nisa mana tsakanin tafiya da tafiya. Amma kawai da ka fita daga gari sai ka shiga wani gari, su suna son jeji da yawa. Allah ya ce a to bari ku ga yadda za mu, bari mu kashe ku baki dai sai aka shi ne ya ce wa mazzaqnahum kullu mumazzaq fa ja'alnahum ahadith, muka bai da su kawai labari hira, shikenan magana ta kare. To suka ce ragewar garuruwa, a ragewar faɗin jeji saboda haɓakar garuruwa da birane shine nan kusuha min atrafiha. Wasu malamai suka ce a'a, albarkar cikin ƙasar ce za a rage a tauye ta, ita ce nan kusuha min atrafiha. Saboda haka amfanuwar da amfanin gona yake yi a da sai kaga yanzu baya iya yi. Wannan kuma an ce an dai haka. Aha. Akwai ma riwayoyi kamar in an kalli irin riwaya wanda suka gabata, kamar malaman tafsirin su Asawi da suka kawo, sukan ce akwai nuna alamar cewa da ƙwayoyin ma, ƙwayoyin su kansu a abincin sun fi haka ne, sun fi na yanzu girma. Wani lokaci zaka ji ana cewa ƙwayar alkama ɗaya kamar girman ƙwan jimina misali. Kaga wannan maganganun duk da dai ba za su ɗan kauce daga Isra'iliya ba, amma in har haka ne, ai ko kaga ko ai ko alkama ta sha rabbi ai. Ta sha rabbi daga ƙwan jimina ta dawo haka. Kaga wannan ko da kamar kullum dibino take da ta dawo yadda take yanzu, ai ka san an tauye ta. Wasu malamai suka ce a'a, ai ba ma amfanin gona ba, abin da ake nufi dukkanin raguwar rai. Ba ku ga wannan ƙasar ba ga ta cike, amma sai ku ganta nan ha muna ta rage ta min atrafiya daga gefe gefen ta, kana nan sai ka ji wannan ya mutu, wannan ya mutu, wannan ya mutu. Wannan suka ce saboda haka mutanen da ake ragewa ciki shine nan kusa min atrafiya, ba lalle sai manya ba. Wasu suka ce a'a, rayukan mutanen ne, sai ka ga da sai ga mutum ya shekara aru aru, yanzu zaka ga nan take dan mutum dan shekaru yan kaɗan sai ka ji an ce ya mutu, dan shekaru ɗan kaɗan sai ka ji an ce ya mutu. To shine nan kusuha min atrafiha. Wasu suka ce a'a, komai an rage shi. Idan kana so ka ga haka shine ₦1000 ɗinka shekara 2 da ta wuce, ga litar man fetur nawa take saya maka? ₦1000 ɗinka. Ita ce wannan mai wannan hotunan mutum, hoton mutum biyu nan a cikin ta. Kyale ta, ƙyale ma wannan wacce aka yi wa wannan fentin. No, ba duka baki ɗaya da mai fentin da mara fentin duka dai ai duk aiki da yanzu suke yi ko? To kuma ita ɗin ce. Amma da lita nawa take iya saya maka? Aƙalla 5. Yanzu fa ɗaya. Kaga ta rabu kuma ta rabu ba? Ta rabu. To kuma abu nawa take saya maka kuma banda fetur ɗin? Yana da yawa shi ma. Kaga dan masara ma kanta ai da ba haka take ba ko? Tiyanta nawa take? To ka gani? To yanzu fa kaga ta sai tana nema ta gagara sayan tiya. To ka gani? To balantana tiyar shinkafa. Ka gani? Aha, to mu dawo wani abu na baya baya. Katin waya ₦1000 da in ka sai katin ₦1000 yana rage, yana yi maka kana samun minutes da yawa ko seconds da yawa. Yanzu in ka saya kuma ya yake yi? Kaga yayi baya.
Ka gani? Yayi baya. Saboda haka abubuwa da yawa da naira 1000 take kasa yi da, a da take iya yi a da, yanzu ta kasa yi. Nakan tuna lokacin da aka yi canjin wannan kwandaloli ɗin nan, lokacin naira 1 tana neranta yadda take 90 nawa ne?
91.
91. Tana nerar ta yadda take. Sai ta takarda, sai aka yi mata kwandala. To ba zan manta ba, Maulana Sheikh Sa'id muna Potiskum a lokacin, sai aka ɗauko shi aka kawo masa, sai haka ya karɓa haka a hannunsa waɗannan fararen kwandalolin, haka ya kalle su ya jijjiga ya haka ce, ya ce to kaga wannan fa baya za su ta yi, ta rinka yin baya kenan, an tauye ta kenan ba ta. Kuma har yanzu dai ni dai ban ga lokacin da ta yi kuro ta ƙara dawowa yadda take wancan lokacin. To shine nan kusu min atrafiha, abin da malamai suka ce kenan, komai an rage shi min atrafiha, shine abin da yake magana akai. Shi ai Allah subhanahu wataala da ya tashi sai ya ce ai bal mat a suratul anbiya, bal matta'na haula'i wa aba'ahum hatta tala alaihim al'umr afala yarawna anna na'ti al-ardha nanqusuha min atrafiha afahumul ghalibun. Su za su rinjaye? Ba za su rinjaye ba, mu ne masu rinjaye. Saboda haka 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 wasu suka ce a'a, ragewar duniyar ce, ya ce za a riƙa ɗaukan ta da ɗai ɗaya da ɗai ɗaya da ɗai ɗaya da ɗai ɗaya, sai ya saura babu kowa a saman duniya. To shine nan kusa min atrafiha. Kuma duk wannan maganganun da muka fara tun daga fara magana akan nan kusa min atrafiha har ya zuwa yanzu, wanne ne wanda in ka kwatanta shi ba zai ɗauka ba? Kowane zai ɗauka. In mutuwar ne ba a mutuwar ne, in rabuwar ne ba, suka ce amma ba wai ƙasar ce za a tsuke ta ba, inda tsuke ƙasar za a yi, ai da ɗakin ka ba zai ishe ka ba. Saboda haka ba ita ake ragewa, amma ainihin quality ɗinta shine aka rage. Wasu suka ce wato hatta wajen amfanin gona, wajen da da ake iya noma buhuhuna da yawa ko damuna da yawa, yanzu in ba sa aka ci ba sai a kasa noma wannan irin wannan damunan, kuma gonar ce. Na? Ko wai ya ce ba ci sa'a wai ce ko an ci sa'ar ba. So kaga wannan duk tawayewa ne. To duk wannan kusa ne a tsafi ne. Allah Ubangiji ya ce to mu dai kaga mu ne muke tauyewa min atrafiya daga gefenninta. In mutuwar malaman ce ba sa mutuwar ne? Kai ka san cewa idan da a ce lokacin da malamai suna malamai ne za a ce wai za mu zauna mu ne wai za mu yi tafsiri. Wane mutum? Kai a lokacin da malamai na malama da malaman suna nan, ai da ba za a iya wannan ba aka a ciki. To duk da har yanzu akwai sauran mazan jiya wanda kuma da izininsu da kuma sa yarjewarsu kuma sai gashi alhamdulillah sun ce ku zauna ku yi, kuma sai muka iya yi din. Amma in su ne to kaga su din ma sun mutu. In tauyewar mudin ne, amfanin gonar ne ya ragu, in kuɗin ne ya ragu. Duk da wani dattijo an ce yakan ce kar ka riƙa damuwa da tsadar abu, kai dai roki Allah ya baka abun saya. Haka ya ce duk tsadar abu in kana da kuɗin sayansa ba shi da tsada, amma duk arharsa in baka da kuɗin sayansa to tsada ne da shi. Yace wai sanda ake sai da buhun siminti ₦2 da kwabo 50, kuɗin buhu nawa ne da kai?
A lokacin.
A lokacin. Sanda ake sai da buhun siminti ɗaya ₦2 da kwabo 50, to kai a lokacin kuɗin buhu nawa ne kake da shi, kai da muke wannan maganar da kai? So kaga wannan yana nuni akan cewa Allah subhanahu wataala dai shine kadai mai kawowa sauƙi cikin lamari, ya rage ko kar ya rage, a yi waye da sauransu. Da aka kai shi litar ta kai kaza din, aka kakkara, aka yi waye da sauransu, har yanzu ko ba a daina sayan ba, ba a daina hawa motar ba, ba a daina ko ba a daina yi ba. Akwai wanda sanda ake sai da litar ₦200 lokacin ba shi da motar. Yanzu kuma da ake sai da ta 1000 da wani abun, yanzu yake da motar. Kaga tsadar mai bata hana shi sayan motar. So haka shanin Allah yake, wallahu yahkumu la mu'aqqiba li hukmihi.
Allah shi ne yake yin hukunci, babu mai bin diddikin hukuncinsa, ba wanda zai biya tada ya ce bari mu gani wannan hukunci ya yi daidai ko bai daidai ba. Waye sai wannan abu? Babu, ba wanda ya isa bi diddikinsa. Shi ne yake bin diddikin kowa, amma shi ba wanda ya isa bi diddikinsa. Saboda haka ranar da ya kashe wannan, rannan zai sa wannan a haife shi, ya kashe wannan ya raya ta wannan. Shi ne wannan huwa amata wa ahya, shi ya kashe shi ya raya. Wa annahu huwa agna wa aqna, shi ya wadatar shi ya talautar. Shi ne ya talautar da wannan ya ba wannan wadata, ya ɗaukaka wannan ya kaskantar da wannan, ya tura wannan wancan garin ya taho da wannan wancan garin, ya taho wannan garin da wannan ya bari. Kuna tafiya akan hanya sai kaga inda kake tahowa nan wani yake fita, shi garin zai bari, kai za ka shigo garin, inda za ka baro wataƙila canza shi. Haka yake. Ran da aka wani ya mutu, rannan ake haifuwar wani. Ran da wani ya rasa, rannan wani zai samu. Hasali ma wani ba zai samu ba sai wani ya rasa. Haka Allah yana yin wannan. Yadda kuma amma kuma arzikin kowa yake ci, ba dan ya rasa wannan ba, ba cikin na wancan aka ba wannan ba. Wanda aka rasa aka kwata daga hannunsa din, ko da an maida maka din arzikinka ne, ba cikin nasa aka ɗebo aka baka. To wannan duk hukunci ne na Allah. La mu'aqiba li hukmihi, ba mai bin diddiki ga hukuncin sa, huwa sari'ul hisab, kuma shine mai gaggawar hisabi. Allah madaukakin sarki, Allah ya sa mu samu hisaban yasira.
آمين. نعم. وقد مكر الذين من قبلهم فلله المكر جميعا يعلم ما تكسب كل نفس وسيعلم الكافر لمن عقبى الدار.
وقد مكر الذين من قبلهم فلله المكر جميعا يعلم ما تكسب كل نفس وسيعلم الكافر لمن عقبى الدار. وقد مكر الذين من قبلهم, حقيقة mutanen da suke kafin su ma sun yi makirci. Falillahi al-makru jami'a, to makirci baki ɗaya ga Allah yake. Ya'lamu shine ya san ma taksibu kullu nafsin, abin da kowace rai take aikatawa. Wa sayalamu al-kafiru, dukkanin wanda ya zama kafiri ko zai san liman uqbad dar, makoma ta ƙarshe mai kyau ta waye, tasa ce ko ta masu imani. Kuma shine nace an karanta shi da wa sayalamul kuffaru liman uqbad dar, kamar yadda muka faɗa a wancan baiti na maganan wajen wa yuthbitu fi takhfifihi haqqu nasirin. Sai kuma a nan ya ce wa fil kafirul kuffaru bil jam'i dhullila, dal ɗin nan to wannan dal yana magana akan yan Kufa ne da Ibnu Amir. Saboda haka da Asim da Kisa'i da Hamzatu Zayyat da Ibnu Amir duk cewa suke wasa ya'lamul kuffaru liman uqubad dar, sauran guda uku su kuma. Amma a cikin waɗancan ma Yaqubul Hadrami shi ma yana cikin na 10, shi ma haka yake cewa wasa ya'lamul kuffaru liman uqubad dar. Saboda haka Asim, Kisa'i, Hamzatu, Ibnu Amir a cikin sab'iyya, ba a cikin yan bakwai, a cikin yan goma Yaqubul Hadrami da shi a cikin duk cewa suke wasa ya'lamul kuffaru liman uqubad dar. Wane ga wane ne za a ce gidan ƙarshe mai kyau ya tabbata gare shi? To wannan wa qad makara alladhina min qablihim, mutanen da suka gabani suka riga su a gabanin su sun yi makirci. Allah ya gaya mana ko a kissar a mutanen Annabi Salih sai ce wa makaru makran wa makarna makran wa hum la yash'urun fanzur kayfa kana aqibatu makrihim anna dammarnahum aw inna dammarnahum wa qawmahum ajma'in fatilka buyutuhum khawiyatan bima zalamu inna fi dhalika la'ayatan liqaumin ya'lamun. Wannan duka baki dai Allah ya ba da labarin su kenan sun yi makirci kuma Allah ya maida musu da makircin su. Wa iz yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Lokacin da kafirai suke yin makirci gare ka, suna cewa a barka a zaune a gida ne, a kulle ka, ka daina fitowa waje, amma daurin talala, ko a kashe ka, ko a fitar da kai daga garin. Suna makirci, Allah na nasa, amma shi Allah shi yafi iya shiri.
To a ka'ida shi makaru makirci kayan tsiya ne, amma Allah madaukakin sarki shine ya halicci komai. Allahu khaliqu kulli shay, shi ya halicci komai, wa khalaqa kulla shay, shi ya halicci komai. Saboda haka da tsiyar da arzikin da kirkin da rashin kirkin da sharrin da alkhairin da akwai da rashi da samu da rashi da farin ciki da bakin ciki da rayuwa da mutuwa da azaba da gafara da kyau da rashin kyau da bayarwa da hanawa, duk waye su? Allah. Saboda haka to in an tashi jingina makirci zuwa ga Allah, ana jingina shi ne saboda shi ya halicce shi, ba dan wannan abun tsiyar ba. Su ko in an tashi jingina makirci a wajensu, sai a jingina su saboda sun yi abun tsiya. Saboda haka wayan kuruna suna yin abun tsiyansu, wayan kurun shi ko Allah ai shi ne ma ya halicci mai makirci. Saboda haka ya fi su saninsa. Shi yasa ya ce wallahu khairul makiri. Ba za ka fito kawai ka ce wa Allah shine ya fi kowa makirci ba. Wane kai? Ha, ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Eh, ba a ga wa Allah haka. Amma in ya tabbatar da sifa ga kansa, to sai kai ƙoƙarin kai sa mata filta ka dora ta a saman harshenka yanda za ta faɗi daidai. Ba za ka ce musu haka. Falillahi makru jami'a. Allah subhanahu wa ta'ala, lillahi al-amru min qablu wa min ba'd, ko lillahi mulku samawati wal ardi, shi ne ke da mulkin sama. To cikin mulkin sama da ƙasa da abin da duk aka halitta a ciki, wa ma bainahuma, kuma sai ya khluqu ma yasha, ko to duk shi halicci komai. To daga cikin abin da ya halitta din hadda makirci. Saboda haka falillahi al-makru, shi ma makircin ba ai na Allah ne, dan Allah ne ya halicce shi jami'an baki ɗaya. Saboda haka in sun yi makirci, Allah zai maida musu makircin su zuwa gare su. Ya'lamu ma taksibu kullu nafsin. To ya'lamu ma taksibu kullu nafsin, shi ya san abin da kowace rai take aikatawa. Wa sayalamu kafiru, kuma kafiri zai san liman uqubad da waye wanda gidan ƙarshe mai kyau yake gare shi. An ce kafiru ɗin nan, akwai riwayan da aka yi wanda aka ce a Qatada ya ce ai Abu Jahal ake nufi, yayin da aka ce a'a, ba kawai Abu Jahal ba, a ɗauka duk wani kafiri da shi ake. Kuma ya an ce wa sayalamul kuffaru, kafirai za su san liman uqbad dar, gidan ƙarshe na lahira, wane ne wanda za a ba wa waje mai kyau, waye wanda za a ba wa wajen banza. Saboda haka su ma za su gane haka, dan sai ranar alkiyama din za su ga haka. Na'am.
ويقول الذين كفروا لست مرسلا قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم ومن عنده علم الكتاب.
Wa yaqulu alladhina kafaru lasta mursala قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم ومن عنده علم الكتاب. ويقول الذين كفروا, kafirai suna cewa lasta mursala, manzon Allah kai ba manzo ba ne. Qul, ka gaya musu ka ce kafa billahi shahidan baini wa bainakum, Allah ya isa ya zama shine shaida a tsakanina da ni da ku, wa man indahu ilmul kitab, da kuma wanda a wajensa ne ilimin littafi yake. To wannan ayar ita ma akwai maganganu da yawa a cikinsa. Wa yaqulu allazina kafaru, su waɗanda suke kafirci suna cewa lasta mursala, kai ba manzo ba ne. Allah ya ce ka gaya musu Allah ya isa shaida ya zama ni manzo. Lakin Allah yashhadu bima anzala ilayka anzalahu bi ilmihi wal malaikatu yashhadun wa kafa billahi shahida. Allah ya sani, wallahu ya'lamu innaka la rasulu, Allah ya san kai manzansa ne. Kuma sannan a Allah da ya aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, shi ya fi kowa sanin ɗan aiki, shi ya aiko shi. Kaga wani daga baya ya zo ya ce ba ɗan aikensa ba ne, bayan wanda ya aiko shi ya ce ni na aiko shi, wani ya zo ya ce kai ba a aiko ka ba, kaga wani ai shi ban kaura ne, da aikin banza ne. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yasin wal qur'anil Hakim, sai ce me innaka laminal mursalin, kai wallahi kana daga cikin manzannin Allah. To salon Allah madaukin sarki, duk sanda aka kawo wata magana ana so a jingina ta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ta korewa ce Allah ne zai kore, in ta tabbatarwa ce Allah ne zai tabbatar. Da suka ce lasta mursala, Yace a'a, innaka laminal mursalin. Suka ce mahaukaci ne, ya ce wa ma sahibukum bi majnun. Summa tatafakkaru ma bi sahibikum min jinna aw lam yatafakkaru ma bi sahibihim min jinna wa ma sahibukum bi majnun. Haka yake, ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Allah ya kore wannan abu, ya ce a'a, babu hauka a tare da shi. Suka ce to abun da ya zo da alkur'anin da ya zo da shi zancen mawaka ne. Allah ya ce wa ma huwa bi qawli sha'ir qalilan ma tu'minun, ba zancen mawaki ba ne. Suka ce to bokanci ne, ya ce wala bi qawli kahin qalilan ma tadhakkarun. Eh, haka yake. Suka ce wannan wani manzo ne ya akulu ta'ama wa yamshi fil aswaq laula unzila ilayhi malakun fayakuna ma'ahu nadhira aw yulqa ilayhi kanzun aw takunu lahu jannatun ya'kulu minha wa qala adh-dhalimuna in tattabi'una illa rajulan masura. Allah ya ba da amsa ce unzur kayfa darabu laka al-amthala fadallu fala yastati'una sabila tabarakallazi in sha'a ja'ala laka khayran min dhalika jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa yaj'al laka qusura. Suka ce ai inna ma yu'allimuhu bashar, mutum ne yake koya masa. Allah ce a'a, lisanul ladhi yulhiduna ilayhi a'jamiyyun wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Qad na'lamu innahu la yuzinuka alladhi yaqulun, abin da suke faɗa mun sai yana bakanta maka rai, fa innahu la yukذibuna, ba kai suke cewa kana yin ƙarya ba, walakin az-zalimina bi ayati llahi yajhadun. Haka yake. Saboda haka Allah madaukin sarki shine yake kariya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama duk lokacin da aka danganta wani abu a tare da shi. Kai ko magana aka yi a zancen zuci, idan Allah ya ga dama sai ya fallasa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za a zo a yi ƙarya a gare shi, Allah subhanahu wataala ce ba haka ba ne kuma ba. Wa idh qala ta'ifatu minhum ya ahla Yathrib la maqama lakum farji'u wa yasta'dhinu fariqun minhum an-nabiyya yaquluna inna buyutana awra. Waɗansu jama'a daga ciki za su ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mun bar gidanmu a buɗe, za muna neman izinin ka za mu je mu kulle. Allah ya ce wa ma hiya bi aurati, ba a buɗe take ba, in yuriduna illa firara, suna so su tsere ne. Walau dukhilat alaihim min aqtariha thumma su'ilu alfitnata la'atawha wa ma talabbathu biha illa yasira wa laqad kanu ahadu Allah min qablu la yuwalluna al-adbar wa kana sai su suka yi wa Allah alƙawari, wa ya ce su yi, suka yi wa Allah alƙawari suka ce ba su gudu ba. Wa kana ahdullahi mas'ula. Qul lan yanfa'akum al-firaru in farartum min al-maut aw al-qatl wa idhan la tumatta'una illa qalila. Kuma ma meye mutuwar da za ku kuke gudu? Ka gani? Sai an zo an gama, mutum ya gama gitta magana sai ya rantsa rantsan sai ya gama, sai ya gama Allah ya ce manzo Allah ƙarya fa yake yi. Allah ƙarya yake, ba da gaske ba ne. Ƙarya yake yi. Kuma sai yasa aka ce Allah ya mun san cewa ƙarya suke. Wala yahlifuna in aradna illa al-husna wallahu yashhadu innahum lakadibun. Sai ba abin da muke nufi sai zaman lafiya, amma Allah ya san ƙarya suke yi. Saboda haka da suka ce lasta mursala, kai ba manzo ba ne, kul kafa billahi shahidan baini wa bainakum, kace ya isa shaida a wajena da ni da ku baki ɗaya, Allah ya zama shaida a wajen ku, wa man indahu ilmul kitab, da kuma wanda a wajensa yake da sanin littafi. A wannan wajen akwai maganganu da yawa a nan, in muka ce za mu shige shi lokacin mu zai tafi baki ɗaya, amma dai wa man indahu ilmul kitab ita ce shahararriyar riwaya wacce aka sani a qira'a, amma an karanta shi da wa min indihi ilmul kitab, wa man indahu ilmul kitab, wa min indihi ulimal kitab, wa man indahu ulimal kitab, wa man indahu ilmul kitab, wa min indihi ilmul kitab, wa min indihi ulimal kitab, wa man indahu ulimal kitab. To duk gobe za mu bi su insha Allah ta'ala. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana li hadha وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله, ما شاء الله لا قوة إلا بالله. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اغفر لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك, ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا, ومتعنا بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا, واجعله الوارث منا, واجعل ثارنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته, ولا هما إلا فرجته, ولا دينا إلا قضيته, ولا مريضا إلا شفيته, ولا فقيرا إلا أغنيته، ولا طالبا إلا علمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها سلام إلا قضيتها يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.